وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. Bayan mun tabbatar da godiya da yabawa zuwa ga mahalicinmu Ubangiji Madaukakin Sarki, wanda ya kaddara haduwanmu a wannan farfajiya mai albarka, muka biyu ta da salati zuwa ga shugaban annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tare da alayensa da waɗanda suka bi gurabunsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, muna neman izini kuma muna mika gaisuwanmu zuwa ga babban malamin nan namu, Fadilatu Sheikh Muhammad Tayyib Abubakar Al-Kutubi. Muna masa sallama. Haka ma muna yi ma jama'a, maluma da limamai na wannan zawiya mai albarka da kuma matasa da iyaye maza da mata na wannan unguwa mai albarka, wa hasatan babanmu Alhaji Muhammad, ina fata yana sauraron mu, da kuma sauran jama'a manyan malumma na Majma'u Shabab Tijjaniya al-Islamiyya. Ina mika gaisuwa na ta Islama zuwa gare ku, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba shakka kasancewarmu a tsakatsakiyar manya-manyan malumanmu, to alhamdulillah ba za mu samu fargaba a cikin abin da za mu gudanar da shi a cikin lokaci kaɗan ba. Albarkacinsu Allah ba mu iko zartar da shi. Ba shakka mutum duka a rayuwa ana buƙata a samu mutum cikin ababa guda biyu. A samu mutum a rayuwarsa yana ƙaunar rahaman Allah, rayuwar shi gaba ɗaya ƙauna yake yi in ya mutu Allah zai mai sakayya mai kyau, zai ba shi aljanna. Haka ma ake so a samu mutum yana tsoro a cikin lamarin Ubangiji akan wasu laifuka da yake aikatawa, yaya zai je ya haɗu da Allah da wayannan ayyuka. Sai zamana ana bidan mutum a same ka bainar raja wal khawf, a same ka kana ƙaunar Rahman Allah kuma kana tsoron kada Allah ya kama ka da abin da kake aikatawa, saboda dukkan mutumin da ka same shi inda sunan shi mutum to mai laifi ne, amma fiyayyen masu laifi su ne masu kankan da kansu suna neman tuba zuwa ga Allah. Ta haka wani malami ke cewa ƙaunar Allah ya yi jin kanka da kuma tsoron kar Allah ya kama ka da wani abin da ka aikata na laifi, wai kamar namiji ne da na mace. Sun haɗu a cikin mutum sai ta haifar masa da sansan imani. Aka same ka kana ƙaunar rahman Allah, kana kuma tsoron haduwanka da Allah akan wasu ababen da kake aikatawa. To aka same ka cikin waɗanda ababa guda biyu, maluma suka ce tatawalladu minhuma haqa'iqul iman. A nan ne ake samun ainihin sansan imani a wannan bigire. Amma aka same ka da ɗaya ba ɗaya, to shakka babu imaninka da saura. Allah ya sa mu dace. Wannan kuma ababa guda biyu maksadi kenan na tafiyan Tijjanawa, ko maksadi kenan na Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu Yake son ya dora bayi a kai. Ta haka ne Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya damka masa wannan hanya da muke kai ta tarikar Tijjaniya a hannu, ya iya bar shi shi kadai na yi, amma saboda soyayyar shi da yake ga al'umma sai da fi wannan abu ya karantar da sahabban shi, sahabban shi kuma suka ringa karantarwa har ya kai zuwa gare mu. Muna ma Allah godiya. Saka wannan hanya namu, kamar da babban malamin ya gabatar, za ka ga ana mai fassara fassara daban-daban wanda sai ka rasa mutum yana yi ne akan basira ko ba kan basira ba. Wannan tarika na Shehu Ahmad Tijani, zatu asrarun rabbaniyya, wannan tarika ce ta sufaye mutanen Allah wanda ba abin da suka sa gaba a cikin rayuwarsu shaidai famansu neman yardar Allah. Famansu gaba ne kenan, ya za su yi Allah ya yarda da su, ba su su yarda da Allah ba. Saboda duk mai hankali ya kamata ka yarda da Allah, kasancewa Ubangijinmu Allah shi ne wanda ya halicce ka, ka san shi kuma ka mai bauta, in dai kana da cikakken hankali. Haka ma annabi mu annabi Muhammad, lazim dole ne mutum ne ka ga annabi ko ka ji zancen annabi ko ka ga sahabban annabi ko ka ga almajiran annabi, to ya kamata ka so shi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ba abu ne mai mamaki a ce mutum na son Allah ba, ko mutum ya yarda da lamarin Allah ba. Abu mai ban mamaki shine a ce kai bawa Allah ya yarda da kai. Wannan kawai shine manufan ainihin mutasawwifai sufaye, wanda a ciki ne aka fito mana da wannan hanya mai tarin albarka da riƙa Tijjaniya. Faman su ne yadda za ka yi Allah da kanshi ya yarda da kai. In Allah ya yarda da kai kuwa, babu shakka bukatunka duniya da lahira ta biya. Ba ka da tsoron duniya, ba ka da tsoron lahira. Kuma wannan tarika nafila ne, ba dole ba ne. Nafila ne, manufarta shi ne a samu kusanci zuwa ga Allah da wasu ababen da shehannai za su lakana su ba muridai su ringa karantawa rana bayan rana har ranar da za su haɗu da Allah. Allah saka da babban malaminmu Malam Muhammadu Iklil a cikin littafin nan nasa Al-Khulasatul Muhammadiyya. Ya arrafa Tijjaniya, ya yi bayani akan bayani mai ban sha'awa. Ya ce hiya madrasatu ussisat litta'awuni ala al-istighfari والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والإكثار من قول لا إله إلا الله. وطريقة التجانية لكي حنمو wai wata makaranta ce wanda aka assasa ta ba don komai ba sai dai domin a taimaka ma juna akan mai akan istighfari, neman gafarar Allah, a taimaka ma juna akan salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a taimaka ma juna akan yawan faɗin la ilaha illallah.
Tijaniya. Shi yasa kai da ka shigo a ciki kamar ka shiga makaranta ne, makarantar ƙarshensa certificate da za baka ya sa ka rinka istighfari, kana salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sa'annan kuma kana yawaita faɗin la ilaha illallah. Wannan kawai shine manufa na tarikar Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Ba shakka duk wanda ya baka irin wanga abu, wallahi yana tsananin soyayya zuwa gare ka. Wanda zai yi abin da zai motsa ka ya sa ka ringa neman gafara, ka ringa salati a bisa ga Annabi Muhammad, ka ringa la ilaha illallah, wallahi ba abin da za baka da kai wannan. Amma tare da zafin gaske za ka ga wani ya tsaya yana sukan wanga hanya da muke kai, yana suka kuma ba ka ilimi ba, saboda in ka buɗe Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi za ka samu ayoyi da ke bayanin bawa ya tuba zuwa ga Ubangijinsa ba sau ɗaya ba. Za ka samu aya da ke bayani akan a yi wa Annabi salati. Za ka samu ayoyi ba ɗaya ba wanda ke bayani akan a yawaita faɗin la ilaha illallah. Za ka samu ayoyi waɗanda suka kai matuka a wurin bayani wurin ambaton Allah, zikirullah. Ambaton Allah kuwa maluma suka ce shi ne duk abin da ke fita a cikin harshen mutum wanda wannan abin ya zama salkaka ne ga Ubangiji, kuma yabo ne ga Ubangiji, kuma yana tsabtata Allah, yana siffata Allah da siffofi masu kyau. Duk wanda ke yin haka sai a ce masa yana ambaton Allah. Sannan za ka zauna ka ce subhanallah, sarkaka ya tabbata ga Allah, to ka ambaci Allah.
Allahu akbar.
Ambaton Allah kuma maluma suka ce wai shi ne ni'imatul uzma, babban ni'ima wanda Ubangiji mu Allah ya ba mutum. Saka in ka samu kanka kana cikin masu ambaton Allah, ya kamata ka san Allah ya maka babban ni'ima. Ambaton Allah shi ne abin da ma ke jawo ni'imar Allah. Wasu ruwan zafi ana fama yadda za a yi Ubangijin mu Allah ya sanyaya mana wuri. To ashe ba abin da zai sanyaya mana sai dai da ambaton Allah. Duk wanda kaga yana fama ya je ya addu'a ko ya menene don Allah ya sauko da ni'ima, to sai shi ya ambaci Allah. Haka ambaton Allah shine abin da yake tunkuɗar da dukkan wani bala'i da dukkan wani sharri da ka sani zai sauko zuwa ga mutum. Ambaton Allah shine abin da yake gusar da wannan abu ga barin bawa. Taka mutum ba abin da kake tsananin buƙata, ba abin da ya zama darura dole ya kamata ka dawwama a kai da ya kai ambaton Allah. Cikin kowane hali ka kasance ya kamata a same ka mai ambaton Allah. Amma me ke samu rashin yawan ambaton Allah? Kiwuya. Wannan kiwuya kuwa wallahi abu ne da ya kamata mu nemi sari ga barin shi. Sannan ake ambaton Allah kana nan za a daɗe minti 15 An gama, kana zaune fes kana fira. To an gama wazifa, waɗanda suka yi sun tattara lada masu yawa sun tafi, kai kana fira baka kare firan ba. Inda za a barka har ƙarfe 1 dare, wallahi ba za ka kare fira ba. An samu hadisi daga Mu'azu bin Jabal da Allah ya tabbata a kansa, yana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana fada zuwa ga sahabban shi, yana ce da su: ala ukhbirukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqi adh-dhahab wal fidda wa min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum.
Sallallahu
Qalu bala ya rasul Allah. Annabi ya ce masahabansa, ba za ku bar in ba ku labarin abin da yake shi ne fiyayye daga aikin da kuke aikatawa ba, kuma wannan abu shi ne mafi salkaka a gun Ubangijinku, kuma a wurin daraja shi ne mafi daraja a wurin ɗaukaka darajarku, kuma wannan abu shi ne mafi alkhairi da za ku ciyar da dukiyanku na zinariya da azurfa da duk abin da kuke mallaka. Kuma wannan abu ya fi ku fita fagen fama, fagen yaƙi, kuna yaka ana yakanku, kuna sara ana saranku, wannan abin ya fi wanda yaki alkhairi. Sai suka ce bala ya Rasulallah, ka nuna mana ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me annabi ya ce musu? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu zikrullah, ambaton Allah ya fi dukkan wanda ayyuka da muka aikata da muka koyo daraja. Shi ne in wanda ke aiki shi ma yana ambaton Allah, to a wannan lokaci ne darajar shi zai tsere ma kai da ke ambaton Allah ba kana wannan aiki ba. Rashin ambaton Allah a duniya alama ne da ke nuna mutum gawa ne ko kuwa ba rayayye ba ne. Annabi Muhammad yana cewa wai kwatancin mai ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kama sallar hayyi wal mayyit, wai kama rayayye ne wanda ke raye yana kai kawo da wanda yake mamaci ya mutu yana kwance.
Sallallahu alaihi
Ba shakka da rayayye ake duk wani lamari, amma matacce shi dai a je a wurki da shi. Ta haka wanda bai ambaton Allah ba shakka yana wasa, wallahi ya fada a cikin abin da ba shi yake so ba. Wa hasatan wannan zamani da muke ciki, ba shi wani ya gaya maka ka riƙa carbi da kyau ba, ko ka kama ambaton Allah ba, wallahi ba shi wani ya gaya ma ba. Abin da ina cewa wai kowane abu da ka gani a duniya akwai abin da ke wanke wannan abu ya tsabtata shi, wai amma zuciyar bawa ba abin da ke wanke shi ya gyara shi ya tsarkaka shi sai dai ambaton Allah. Taka zuciya wannan yana kunshe da wasu ababa, wannan ababa suna bar zuciya ya yi sasa yadda ka san ƙarfe ko kuwa ainihin azurfa ko duk abin da ka san yana Dauda, yadda ka san wannan abu na Dauda, haka ma zuciya kuma yakan yi Dauda. Ubangijin mu Allah na cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Ran wannan Da Allah ke cewa wannan ra'an maluma suka ce wani ɗigo ne baki kamar kashin guda ne. Sanda bawa ya yi laifi, sai a diga masa ɗigo ɗaya akan zuciyarsa. In bai tuba ba ya sake aikatawa har ayyukan banzan shi suka kai bakwai, sai a sake dora masa wani kuma a kai. In bai tuba ba, ba istighfari, haka laifi yake aikatawa, sai a rinka dora masa wannan alama akan zuciyar shi, har in zuciyar ya mamaye da wannan abu, to wannan mutum ya hallaka kenan. Ba abin da zai iya wanke zuciya a wannan lokaci sai dai istighfari, sai dai yawan ambaton Allah. Saka ambaton Allah yana wanke zuciya, ya bar zuciya na haske yadda ka san madubi na haske. Haka nan kuma ambaton Allah yake kai har ya haskaka zuciya, daga zuciya ya zama kamar madubi wanda yana haskaka komai da komai baki ɗaya. Me ke sa zuciya dauda? Abin da ke sa ma zuciya dauda shine rafkanuwa da barin ambaton Allah da kuma laifuffuka, wanda aka ba guda biyu suke sanya ma zuciya, daga zuciya ya yi dauda, ya yi sasa, ba kuma abin da ke wanke zuciya sai dai istighfari da kuma ambaton Allah. Ya ku al'umma annabi Muhammad, musan cewa ambaton Allah yana da darajoji masu yawan gaske, wanda babu wanda zai iya katangance su ya gaya maka, ya ce ma ga amfanin da za ka samu in kana ambaton Allah, saboda yana da yawa gaske. Na farkon sama shi ne ambaton Allah yana sanya ma kai ne ambaton Allah nan yardan Allah, yana sa Allah ya yarda da kai. Ya tabbata a cikin hadisul qudsi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji yana fada, yana cewa: ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yabsuru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi bihi, wa la in sa'alani la'utiyannahu, wa la in ista'aza bi la'u'izannahu. Ba wanda zai ba abin da zai baka wanga kuma sai dai in Allah ya yarda da kai. Wai bawa na bai guje yana ambato na ni Allah ba, har ni Allah in so shi. Na so shi kuwa, sai ka ga dukkan al'amarin shi gaba ɗaya ya zama yana yi ne a ƙarƙashin yarda na ni Allah. Abinda hannayen shi za su taba zai zama da yarda na ne ni Allah. Inda kafafuwan shi za shi zai zama da yarda na ne ni Allah. Dukkan lamarin shi zai kasance ne ƙarƙashin yarda na. Zai kai ma in ya roke ni abu, ni Allah, sanda Allah rantsuwa ce la u'tiyannahu, wallahi sai na bashi. To ba abin da ke sanya mu bawa wannan sai dai in Allah ya yarda da kai akan ambaton Allah da kake yi. Ambaton Allah yana sanya wa zuciya nasuwa da farin ciki da faraha. In kana ambaton Allah, za ka ga koyaushe zuciyarka yana cike da kwanciyar hankali, za ka kai kanka zuciyarka ta nasu. In zuciya kuwa ya samu nasuwa, ya samu kwanciyar hankali, ba shakka dukkan jiki sai ka ga ya samu kwanciyar hankali. Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna fil jasad mudgha, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. Magana ce akwai wata sokan nama a cikin jiki, wannan sokan nan Jiki gaba ɗaya ita kuma ta gyaru ta yi kyau. Amma wannan nama guda guda in ta lalace, gangan jiki kuma duka ya lalace. Shi yasa ambaton Allah yana sanya ma zuciyarka nasuwa da kwanciyar hankali. Ubangiji mu Allah na cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ka sani fa da ambaton Allah ne zukata suke samun nasuwa. Ambaton Allah kuma yana tsirar da mutum daga azabar Allah. Annabi Muhammad yana faɗa a cikin hadisi yana cewa babu abin da yake samakar da mutum daga azaban Allah da sauri-sauri da ya kai ambaton Allah. Ta haka wasu maluma ke ga ambaton Allah yana sama akan roƙon Allah. Ambaton Allah yana sama akan roƙon Allah. Saboda shi ambaton Allah kana yin shi ne akan cancantan Allah a yaba masa, cancantan shi a yabe shi, cancantan Allah a sarkaka shi. Amma roƙo kuwa kana yi ne saboda wani abin da kake buƙata, wani abin da kake nema. To ashe ba za a hada wannan da ba za a hada ambaton Allah da kuma addu'a ba. Muna roƙon Allah abin da muka fanna katar Allah ya sanya shi a cikin rayukan malumanmu waɗanda ke raye da waɗanda ma suke cikin kabarburansu. Wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah, Allah ya fi mana da harshen mala'iku. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, jama'a, muryan babban malamin mu kenan muka ji, shine Ustaz Adam, wanda ya amfana da mu akan muhimmancin zikiri, ya nuna mana amfanin zikiri da riko da tarikar Tijjaniya. A taƙaice minti 5 za mu ba shehunmu limamin ababu ya mana dan ta'aliki akan zantukokinsa, sa'an nan mu ba malami na biyu.
A takbir.
Allahu akbar.
Jama'a, takbir.
Allahu akbar.
Mukabbara bayan Allah.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Malam Adam, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya yi bayani wadda take shafiya an ahammiyati zikri wa fadli zakir wa jaza'u zakiri. Ba sabon abu ba ne. Annabi ya ce duk wani abin da yake aiki ne na ibada, ya jawo hadisi da Imam Bukhari, Tirmidhi ya ma shi ma ya rawaito. Duk wani aiki da ka sani in dai ibada ne, zikiri na gabansa. Afdal a'malikum wa askaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqi az-zahab wal fidda, khairun lakum min an talqu aduwwakum yadribu a'naqakum wa tadribu a'naqahum. Wannan ibadu manya-manyan ibadu da annabi ya ko ya ce ko ba ku labarin aikin da ya fi wayannan duka, hatta yaƙin fi sabilillah, annabi ce zikiri ba sabon abu ba ne. Malam ya zo karanto ayan Qur'ani wanda Allah ya saukar da mulhidin. An ce mulhidin kawurai, tsintsan kawurai masu zagon ƙasa, masu karya musulunci, su karya Annabi Muhammad, su karya musulunci, mulhidin kenan.
Qurayshawa na ƙwarai sosai na da, ayoyin da ya sauko kansu, malam ya ɗauki ya ɗibiya ma ɗan uwanka mai la ilaha illallah, malam bai maka adalci ba. Yasa Allah saka da malam Adam, Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
ya fito ala halkatin min ashabi, kan zobe na sahabansa, wato ahli siffa. Su ce ahli siffa hiya makanun muzallilun haula haram al-madani, wani wuri ne mai inuwa, talakawan sufaye na zama suna jiran annabi ya ba da umarni, ya aro ayar Qur'ani su haddace, hadisi su haddace, ko kuma aje yaki. Su ba su sayarwa. Lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard. Annabi ya fito ya tadda suna zikiri, su yi zobe suna zikiri. Annabi Muhammad da ya zo kan wannan zobe ya tambaye su, ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Sahabai da shugabanci Abu Huraira, kakan sufaye, suka ce jalasna naskurullah wa nahmaduhu ala an hadana lil islam. Sun ba annabi jawabi, ya Rasulullahi, mun zauna ne muna zikiri, muna jinjina wa Allah, muna jin daɗi, muna koma Allah godiya, Allah ya shirya da mu zuwa ga musulunci. Wasu sun fi mu wayewa, sun fi mu ilimi, sun fi mu galihu, sun fi mu gata, amma ba su musulunta ba. Zaman mu ga zama ne na gode wa Allah kurum, samun kanmu muna musulmai, sai yasa muke zikirin da daɗi ya kwashe mu. Annabi ya tambaye su, annabi ma Abu Hurairah ya samu bakin bashi jawabi kan zikiri, balle kai. Ya annabi ya tambaya, zaman me kuke yin da? Suka ce mun zauna ne mu gode wa Allah ya Rasulullah. Allah ya ga dama ga wasu sun fi mu wayo, sun fi mu ilimi, sun fi mu gatanci, ba su musulunta ba. Alfullati, jazakumullahu khaira. Allah biya, Allah biya, Allah cikin kakanmu Alhaji Alhassan Fulati. Ka duba Sahih Bukhari, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Annabi ma ya tambaya an bashi jawabi, balle kai. Annabi ya tambaya, ma ajlasakum, zaman me yayi na ga kuna yi, zoben me kenan su kuke yi? Jalasna naskurullah wa nahmaduhu ala an hadana lil islam. Mun zauna ne muna gode wa Allah, muna jin daɗi, Allah ya shiryar da mu ga mu musulmai kurun. Wa'annan ba batun malada suke yi ba, batun jin daɗi ne da godiyar Allah. Kakanninmu kenan. Minan nasu man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Allah kurun jin daɗin Allah da neman Allah suke nema, la talaban lil ajri wala firaran min al azab. Ba batun wuta tsoron wuta ba, ba batun aljanna ba, godiya da jin daɗin Allah da jin daɗin manzon Allah. Annabi Muhammad ya shige ya bar Ahlus suffa, yana shiga ɗaki, don kar mu manta ɗaki sai da masallaci na haɗe ne. Masallacin nan na Madina da ka gani ɗakin annabi kenan, kuma masallacin shi kenan. Yana shiga ɗakin Aisha, Jibrilu ya jiro, ya ce ya Rasulallah, ka koma zuwa ga waɗannan sahabai naka, wahbirhum bi anna Allah yubahi bihimul mala'ika. Koma ka ce da su Allah na alfahari da zaman nan nasu a tsakanin mala'iku. Mala'iku sun ce wa Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun Wannan jawabi kenan na mala'iku ga waɗannan bayina. Suna zaman da yake la talaban lil jannati wala firaran minan nar. Zama da yake ba batun aljanna ba, ba tsoron wuta ba. Sahabai kenan cikin sahaban manzon Allah. Annabi a gurguje ya dawo ya ce, Allah na muku jinjina, Allah na muku caffe, wannan zama da kuke Allah ya buɗe hasken nan na zamanku, ya buɗe taga, mala'iku na kallon hasken zaman nan naku. Wannan tambari bai zo ma alhazai ba, bai zo ma masu azumi ba, wannan tambari bai zo da masallata ba, wannan tambari bai zo kan masu zakka ba, wannan tambari bi anna Allah yubahi bizakirina inda mala'ika. Wannan tambari ya sauka kan wazakirina Allah kasiran wazakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Shi yasa maganan da Malam Adamu ya faɗi, wallahi ainihin shirya kenan na Qur'ani ya nuna muku. Sunna Annabi Muhammad, in ka je sunna na Annabi shi ya nuna muku batun zikiri. Suratul Ankabut ya ce mana, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salat, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, ringa karanto wannan kundi da aka saukar maka na Qur'ani, ka yawaita karanta shi, wa aqimis salat, ka kuma tsayar da sallah. In ji Allah, ba Malam Adam ba, Allah ya ce ma Annabi Muhammad, inna salata, kaga sallah, tanha anil fahsha, shakka tana hana musulmi gabarin alfahsha wal munkar. Sallah na hana musulmi miyagun ayyuka. An musulmi na sallah, ko da yana laifi, inda yana sallah cikin jama'a zai bari. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ce ba annabi ba, kaga sallah yana da amfani ƙwarai cikin rayuwar musulmi, amma wala zikrullahi akbar. Da musulmi zai hada sallan shi da zikiri, wallahi buƙatar shi ya fi biya. In ji Qur'ani, Suratu Ankabut kan aya 44. Bawan Allah buɗe ka ji wanga magana, ba ni na faɗi ba, ba Malam Adam ya faɗi ba. Shi yasa wanga abu mai tsada mana mu na batun tarika Tijaniya, da ya kamata mu yi shuru mu ƙyale. Ku ga duniya da mu da ku wanda ya fi wani. Ku ga in mutuwa ma gawan mu da gawan ku wanda ya fi wani. Ku ga an kai gobe kiyama, ku ga mu da ku wanda zai fi wani. Amma abin ba na zamba ba ne, bai yiwa mu yi zamba. Ya kamata mu gaya muku gaskiya, ba aikin ibada da ya kai zikiri. Cikin tafiyar musulunci ba a taba samu ba, kuma ba za a samu ba. In ji Allah, wala zikrullah akbar. Da musulmi zai hada rayuwarsa na musulunci da yawan zikiri akbar, buƙata zai fi biya. Annabi Muhammadu ma sufaye sun ba shi jawabi, yana juyawa, yana juyawa, mala'ika ya Jibril ya juro. Balle kai ba za mu baka jawabi ba, mala'ika ji jawabi, ka ji jawabi. Wallahi mun ga muka gaskiya a zauna lafiya. Musulmi akul muslim, musulmi dan wasa ne musulmi, ba dole ba ne, ba dole ba ne. Zikiri, istighfari, hayrana ba tilas ba ne, amma da shi ake samun kusanta zuwa ga Allah. Da yake maluma na nan gaba, zan mika abin magana zuwa ga mukaddimin barnamij Ya nuna mu da zaƙulo muna malamin da zai dora muna, Malam Adamu. Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah sa mutum ya aiki da shi, ladan kuma Allah ya tattara ya ba mu duka, ya kai kuma zuwa ga kakanmu Alhaji Alhassan Fulati. Ubangijin Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa.